Mutum uku ne suka fafata, inda a ciki Honorable Fidelis Bagudu ya samu ƙuri'a 98, wato 98. Akwai Comrade Yakubu Waziri ya samu ƙuri'a guda biyar. Akwai Architect Sani Abbas ya samu ƙuri'a ɗaya.
Shugaban kwamitin zaɓen fidda gwani na jam'iyyar APC a zaɓen cike gurbi da ke tafe a mazaɓar Chikun da Kajuru, Mr. Hafiz Ibrahim Kawu kenan ke sanar da sakamakon zaɓen da aka gudanar. Hafiz Ibrahim ya ce bayan samun ƙuri'u mafi yawa a zaɓen, Mr. Fidelis Joseph Bagudu ya lashe zaɓen, inda ya samu ƙuri'u 98, ya kuma doke abokan karawarsa Mr. Yakubu Waziri da ya samu ƙuri'u 5, sai kuma Architect Sani Abbas da ya samu ƙuri'a ɗaya tal.
Honorable Fidelis Joseph Bagudu shi ya lashe wannan zaɓen cike gurbi, wanda mun dawo da shi zaɓaɓɓe a matsayin wanda zai je ya yi shiga zaɓe domin wakiltar wannan ƙananan hukumomi a jam'iyya ta mata APC a wannan rana ta 19 ga wata na watan Julai 2025, wanda muka yi declaring ɗinsa a ƙarƙashin wannan kwamiti da muka yi wannan. Muna taya shi murna.
Da yake jawabi bayan samun nasarar a zaɓen fidda gwanin, Fidelis Joseph Bagudu ya gode wa mai girma gwamna Sanata Uba Sani da delegate da wakilan jam'iyya da sauran magoya bayan su bisa gudunmawar da suka bashi har ya samu wannan nasarar.
Mu da kuma da kwarkwatanmu muka haɗa hannu, shine za mu samu nasara a general election. To, daga nan zan ce muna gode ma sauran yan state wanda aka tura, shi Commissioner of Internal Security da suka observing wannan program, suka kula, suka ba mu tsaro, da kuma ya na guda biyu, shi chairman na Chikun Local Government, Honorable Musa Salasi, da kuma shi Honorable Dauda Madaki na Kajuru Local Government. Ina mai ce musu na gode sosai da goyon bayan da suka bani. Ni ba ni da abin da zan ba ku sai dai in ce Allah ya maku albarka.
Wasu daga cikin shugabannin jam'iyyar irin su Mr. Yakubu Umar Barde sun yaba da yadda zaɓen ya gudana, suna mai kira ga dukkanin 'ya'yan jam'iyyar da su manta da dukkanin wani bambanci da rashin jituwa da aka samu a lokacin zaɓen fidda gwanin, su zo a tafi tare domin cimma nasara a babban zaɓe da ke tafe.
On August 16, ran 16, mu fito kwai da kwarkwatanmu mu zaɓi jam'iyyarmu, wanda shi Senator Uba Sani ya riga ya mana shimfiɗa mai kyau. Da kun san APC ba ta cin Chikun da Kajuru, amma yau muna da chairman a APC a Kajuru ko muna da chairman na APC a Chikun ko? Suna aiki ko ba sa yi? Mun gode muku. Sai saboda haka, tunda ke suna aiki da ƙarfin gwamnanmu, kun ga za mu ci zaɓen mu Allah ya da lami lafiya ko Allah ya taimake mu.
Idan dai ba a manta ba, a kwanakin baya ne hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta ta tsaida ranar 16 ga watan Agustan nan na shekara ta 2025 a matsayin ranar gudanar da zaɓen cike gurbi a wasu jihohin ƙasar nan, ciki har da mazaɓar Chikun da Kajuru. Ƙarshen rahoton kenan, Musa Abdulrazak, labaran YCMC, Kaduna.